Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ne. Babi na uku. Ka daina yaudarar kanka Faruk, domin kuwa abin da zai yiwu shi ake hasashe ba wanda ba zai yiwu ba. Faruk, idan ban mance lissafi ba yanzu muna cikin shekara ta biyu kenan da haɗuwarmu. Amma daidai da rana ɗaya baka taɓa nuna mani gidanku ba ko wani ɗan uwa naka mace ko namiji. Kai ko da aboki baka taɓa nuna mani ba. Ban san waye kai ba kwata-kwata. Soyayyarka ta rufe mani ido ta yanda ban tsaya na yi tunanin hakan ba sai yanzu. Wanda kuma ya kamata a ce tun farkon haɗuwarmu ya kamata ka faɗa mini waye kai. Ba sai na tambaya ba. Matuƙar ƙaunata kake yi da gaskiya. Amma ba ka yi ba. Shi ne kuma tsabar son zuciya ka riƙa kafa mani sharaɗi kamar wani babana? Ko da nake son ka, hakan ba zai sa na kasa bin duk umarnin da mahaifina zai bani ba. Kai karan kanka idan har ƙaunata kake wallahi ba za ka taɓa ce min ba ka shirya aure ba. Ai da kana so na kamar yadda na sadaukar da kaina a kanka, ko da baka shirya auren ba za ka turo magabatanka. In ya so ko jin magana su yi, sai ku nemi lamuni zuwa lokacin da ka shirya. Amma da yake ba ƙaunar Allah kake mani ba, direct ka ce baka shirya ba. Kuma tsabar son zuciya ka ce wai kar na kula kowa. To ba zai yiwu ba. Na ƙarasa da ɓacin rai a fuska na. Don haka matuƙar har kana so na ci gaba da soyayya da kai, dole na san waye kai da danginka, sannan kuma ka turo a yi maganar aurenmu. Ina faɗin haka na juya zan koma cikin gida. Dariya na ji Faruk ya fashe da ita wacce ta sa na dawo da baya na saki baki ina kallon ikon Allah. Wato ga mahaukaciya ya gani, shi ya sa yake ta min dariya. Tsagaitawa ya yi da dariyar ya gimtse fuska ya ce, "Daraja 'yan mata." Yana faɗi yana zagaye ni. Sai da ya gama zagaye ni tukun ya ce, "Sai da kika gama ɗanɗana mana zumar ƙaunarki a zuciyana, shi ne za ki faɗi haka? Sai da na gama shiga cikin kogin sonki za ki tuna ba ki san waye ni ba? Sai da na saki zuciyana kika shiga cikinta za ki auri wani ba ni ba? Sai da na mallaka miki makullin zuciyana kika jefa shi a teku za ki ce ba za ki kasance da ni ba? To ƙaryarki ta sha ƙarya Daraja. Domin kuwa na zo wajenki ne a yanzu domin na yi miki kashedi, tare da gargaɗi da babbar murya. Kada ki kuskura ko a mafarki ki yi tunanin auren wani namijin ba ni ba. Domin kuwa da ni kika dace, a kanki na fara so, kuma daga kanki na gama. Saboda haka ina ƙara faɗa miki da babbar murya, yin aure da wani ba ni ba shi ne babban kuskuren da za ki aikata, wanda kuma ni a wajena ba zan ɗauke shi kuskure ba, saboda abin da ba a yi maka magana a kan shi ba shi ne kuskure, wanda kuwa aka yi maka magana a kan shi ka aikata ya zama ganganci. Saboda haka, idan kunne ya ji lalle gangar jiki ya tsira. Ki sani Daraja, ƙaunar da nake miki ya sa nake ɗaga miki ƙafa, amma ban da haka da tuni na koya miki darasi. Saboda haka ki kiyaye, idan kuma kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba. Amma lallai ina shaida miki zan yi tafiya zan yi wata 3. Idan na dawo za a yi aurenmu. Na bar ki lafiya amaryar Faruk. Ya ƙarasa maganar yana mata wani munafikin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar shi. Tsuki na ja mashi mai shegen ƙarfi domin iya zamana da shi babu abin da na san ya tsana sama da tsuki. Hakan shi ya saka shi juyowa a mugun yanayi. Ya nuna ni da yatsa cikin ɓacin rai ya ce, "Wannan shi ne karo na farko kuma na ƙarshe da bakinki zai ƙara gigin yin tsuki a gare ni. Maimaita hakan kamar kin daɓa wa cikinki wuƙa da kanki ne, don haka ki kiyaye." Aikin banza, shafa wa danni mai. Shi ne abin da na furta kafin na ci gaba. Kai waye, waye kai da har za ka riƙa mani magana haka kamar wani ubana? Gaskiya na yi wawanci da ban tsaya na karanci waye kai ba farkon haɗuwarmu. Ga shi nan na jawo ma kaina ciwon kai da kaina. Kai ne wallahi. Bari ka ji, ka rubuta ka ijiye. Idan yanzun nan muna tsaye saurayi ya zo zai aure ni a gobe sai an ɗaura mana aure. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, Allah ya fi ka. Cikin yanayin damuwa da kalamanta ya ce, to shi kenan mu zuba mu gani. Ya juya ya yi tafiyarsa. Na daɗe tsaye a wajen kafin na ja tsumman ƙafafuwana na shiga gida.
Gwaggonmu tana nan inda na bar ta, don haka ko da na yi sallama ita ta amsa mini. Ɗago fuskarta ta yi ta ɗora idanuwanta a kaina ta ce, "Waye ne haka na ji ki shiru?" Yaƙen dole ne na ce, "Wallahi Faruk ne, wai ya zo ba ni haƙuri kan jin shi shiru da na yi." Gwaggonmu ta ce, "Awo." Ɗakinmu na shige ba tare da na faɗa wa kowa maganganun da muka yi da Faruk ba. Amma dai ina roƙon Allah ya yi mini zaɓin alkhairi a rayuwana. Washegarin ranar da dare mahaifina ya ƙara kirana a kan maganar Faruk, a kan ya muka yi da shi. Na shaida mishi cewar ai ya ce bai shirya aure ba. Mahaifina ya jinjina kai ya ce to Allah ya kyauta. Abin da ya kamata yanzu ki fita daga harkar shi ki yi fatan Allahu ya kawo miki miji na gari, mafi alkhairi. Ta yiwu dama shi ɗin ba alkhairi ba ne a gare ki shi ya sa. Don haka kar ki kuskura in ji an ce kin saka damuwa a ranki, saboda Faruku ya ce bai shirya aure ba. Idan mutum ɗaya ya ƙi ka ba shi ke nuna kowa ba ya son ka ba kenan. Amma dai zan so matsayina na mahaifinki a ce na aurar da ke a tsakanin wannan lokacin da muke ciki. Amma ba komi. Allah ya zaɓa mafi alkhairi, tashi ki je. Jikina a sanyaye na tashi na tafi. Na koma ɗaki a zuciyana ina addu'ar Allahu ya kawo mani mafi alkhairi a rayuwana. Domin kuwa ni kaina ina so na yi auren ko don in samu zuri'a ni ma. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke Daraja. Ranar Asabar akwai bikin ƙawata da za a yi a nan bayan layinmu. Ban yi niyyar zuwa ba gaskiya, amma saboda takurawar da ta yi mini ya sa na shirya na tafi. Tun da na saka ƙafana gidan da ake zaman 'yan mata wani abokin ango mai suna Aliyu ya nace mini. Duk inda na yi yana biye da ni. Daga ƙarshe dai ya yi mini magana a kan don Allah na ba shi namba na yana so mu yi magana. Saboda na gaji da bibiyar da yake yi mini na ce ya kawo wayar shi na saka mishi. Babu musu ya miƙo mini wayar shi na saka mishi namba ɗin, na miƙa mishi. Washe haƙora ya ce masha Allah, wane suna zan saka? Sunana na faɗa mishi ban ɓoye mishi ba na ce ya saka Daraja, domin shi ne cikakken sunana. Ya ce suna mai daraja kenan ga mai daraja. Ni dai murmushi na yi na juya zan koma cikin gidan. Da ɗan ƙarfi ya ce duk da baki tambayi nawa sunan ba sunana Aliyu Haidar, amma an fi kirana Aliyu. Murmushi kawai na yi mishi na juya cikin gidan. Ba laifi Aliyu yana da kyau kuma ga dukkan alamu yanayin shi ya nuna yana da ilimi da kamala. Bayan kwana biyu zuwa lokacin mun fara sabawa da Aliyu, inda har ya bayyana mini sirrin zuciyar shi, akan idan babu damuwa na ba shi izini ya gabatar da kanshi wajen iyayena. A lokacin da ya yi mini wannan maganar, babu abin da ya faɗo mini a rai sai Faruk, saboda har yau ban san waye Faruk ba. Hakan ya sa na yi saurin ce ma Aliyu ai har yanzu bai bani taƙaitaccen tarihin shi ba, ballantana na gabatar da shi wajen iyayena. Murmushi ya yi mai sauti kafin ya furta, ki yi haƙuri tun farko ni ya kamata na sanar da ke wane ne ni da iyayena. Amma ban yi hakan ba saboda shauƙin ƙaunarki da ke ɗiba na. Daraja dai murmushi kawai ta yi a ƙasan zuciyanta faɗi take, ko ba ƙauna ba, na ga Faruk. A zahiri kuma cewa ta yi to ina jin ka. Da farko dai kamar yadda na shaida miki sunana Aliyu Haidar. Ni haifaffen cikin garin Kaduna ne a unguwar Dosa. Mahaifina Alhaji Inusa wanda muke kira Baba. Mahaifiyata Hajiya Rabi'a wacce muke kira da Innarmu. Na yi firamare da sakandare ɗina duk a Kaduna, inda na yi jami'a na a Ado Bayero Kano. Na karanci injiniyarin. A yanzu haka ina aiki da wani kamfani wanda suke shigo da motoci. To ni ina matsayin darakto ne a kamfanin. Sannan mu biyu ne wajen iyayenmu. Da ni da ƙanina Sani daga kanmu iyayenmu ba su ƙara haihuwa ba. To wannan shi ne taƙaitaccen tarihina. Ajiyar zuciya Daraja ta sauke tare da furta Alhamdulillah masha Allah. Na ji daɗi da ka faɗa mini waye kai saboda haka insha Allah to zan yi wa gwaggonmu magana. Sai ta faɗa wa babanmu daga nan sai mu ji abin da manya za su ce. Aliyu ya ce to babu damuwa, Allah ya sa mu ji alkhairi. Ya tabbatar mana da alkhairin da ke cikin wannan abu. Sharrin da ke cikin shi Allahu ya kare mu da shi amin. Daga haka muka yi sallama. Daraja aka lula duniyar tunani akan Aliyu. Tabbas Aliyu kyakkyawa ne sosai.
Kuma daga dukkan alamu yana da sauƙin kai. Addu'ar da ta yi shi ne Allahu ya tabbatar da alkhairi, daga nan ta tashi ta fita. Cikin sati 2 iyayen Aliyu suka zo kuma an yi bincike a kan shi lafiya ƙalau babu wani matsala. Sai dai ko yaya ne dole a samu maƙiya ga abin alkhairi. Aurensu wata ɗaya aka saka ba a ja dogon lokaci ba. Saboda Baba da babarmu dama sun daɗe suna shirin wannan auren. Shi ya sa ba a saka shi nesa ba. Daraja kwata-kwata ta manta da wani sharaɗi na Faruk, domin kuwa ita duk shirme ta ɗauke shi. An yi biki lafiya aka tashi lafiya, sai fatan Allahu ya ba da zaman lafiya. A unguwar Dosa ya ijiye ni sai dai gidana daban. Wajen ma babu mutane sosai saboda sabuwar unguwa ce. Sai dai duk da haka kun san amarya da farin jini. Kuma unguwar kansu haɗe yake, hakan ya sa yaran unguwar sukan shigo su taya ni fira idan Aliyu ya fita ko ya yi tafiya. A wannan zaman da muka yi da Aliyu gaskiya babu wata matsala da ta shigo tsakaninmu. Daidai gwargwado yana kiyaye haƙƙina, ni ma ina ƙoƙarin kiyaye nashi. Hakan ya sa ba mu samu wani rashin jituwa ba. Akan tura su Abuja aiki wani lokacin. Hakan ya sa ba kullum yake Kaduna ba. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihina da mijina. Ci gaban labari. Kwance nake saman cinyar babarmu tana ɗan buga bayana haka, har na fara jin bacci. Sai dai abin da ke ɗaure mini kai da bani mamaki, idan na rintsa idona sai na riƙa ganin fuskar wannan mutumi a idona. Kwata-kwata ya ƙi facewa a fuskana. Ga shi duk ganin da zan yi mishi yana min dariya. Hakan ya sa dole na daure na daina rufe idon nawa. Da na zo zan rufe sai na yi maza na buɗe saboda kada na gan shi. Ganin ina jin baccin kuma ba na so na rufe ido, shi ya sa na fara karanta Ayatul Kursiyyu a zuciyana. Har barci ɓarawo ya yi awon gaba da ni ba tare da na ankara ba. Mahaifiyata ganin na fara bacci ta tashe ni akan na koma ɗakin ƙanwata na kwanta, tunda can zan kwana. Buɗar bakina na ce wallahi tsoro nake ji babarmu. Jin haka ya sa babarmu ta ce ba ga Zulaihat nan ba sai ku kwana tare. Idan ma Jawad da Muhammad ɗin za su tsaya ai duk sai ku haɗu waje ɗaya ku yi kwanciyarku. Ki yi addu'a babu abin da zai same ki insha Allah. Jikina a sanyaye da kasalar barcin da ya dame ni, ya sa na ce to na tashi na tafi kamar kazar da ƙwai ya fashe mawa a ciki. Kamar yadda babarmu ta ce hakan kuwa aka yi. Domin kuwa mu duka huɗun muka haɗu ɗaki ɗaya inda suka saka ni tsakiya, don ƙin yarda na su bar ni gefe. Bacci mai daɗi ne ya ɗauke ni kasancewar a kwana biyun nan ban same shi ba. Hakan ya sa da na samu damar yin shi na saki baki da hanci ina jan minshari. To masu saurare, bari mu.